To yau za mu yi bayani ne akan cutar shanyewar ɓarin jiki wacce ta auku ne saboda toshewa ta magudanar jini a cikin ƙwaƙwalwa. To kafin ma dai mu fara, abubuwan da ya kamata a ce ku sani, alal misali a ce wannan haka ƙwaƙwalwa take idan muka kalli ta ɓangare ta gefen jikinmu, wato side view. Wannan kuma a ce haka ƙwaƙwalwa take muka kalli ta ta gaba, wato front view. To abin da ya kamata ku sani, ɓangaren ƙwaƙwalwa na a ce nan ne ɓangaren hagu, nan ne ɓangaren dama. Nan kuma a ce mun kalli ƙwaƙwalwar ne ta nan ɓangaren hagu. Wannan kaga left side view ne, wannan kuma kamar left side, nan ɓangaren hagu, nan ɓangaren dama. To abin da ya kamata mu sani shine ɓangaren hagu na ƙwaƙwalwa shi ne yake da alhakin kula da ɓangaren dama na jiki. Ɓangaren dama na ƙwaƙwalwa shi ne ke alhakin kula da ɓangaren hagu na jiki. Wato kenan idan mutum ya samu matsala daga nan ɓangaren na ƙwaƙwalwarsa, nan ɓangaren ɗin jikinsa ne zai shanye. Idan ya samu matsala daga nan ɓangaren hagu na ƙwaƙwalwarsa, ɓangaren damansa ne zai shanye. To haka ɗabi'ar kula da ƙwaƙwalwa, ɗabi'ar da ƙwaƙwalwa take amfani da shi wajen kula da jikinmu. To me yake faruwa idan aka ce an samu shanyewar ɓarin jiki? To tunda kowace mota ba za ta yi aiki ba sai an samu fetur ba, to shi ma haka ƙwayar halittar ƙwaƙwalwa ba ta yin aiki yadda ya kamata sai an ba ta abincinta. Wato menene abincin nata? Sinadarin glucose da kuma sinadarin oxygen. Alal misali a ce wannan ita ce ƙwayar halittar ƙwaƙwalwa, wato neuron. So idan tana samun abinci sosai daga wannan magudanar jinin, abinci yana shiga yadda ya dace, zai zamanto tana cikin farin ciki, saboda da haka duk abin da ya kamata a ce ta yi za ta dinga, zai zamanto tana cikin farin ciki ta wannan ƙwayar halitta, wato neuron na ƙwaƙwalwa. To amma idan aka samu wani akasi, akasin ya zamanto wani rashin lafiya ne ita jijiyar da take kai jini wajen ƙwayoyin halittar ƙwaƙwalwar, ko kuma wani abu ne to daga wani guri abu ya toshe wajen. To in misali rashin lafiyar ne kurin wani abu ya dinga tsirowa, wani abu ya dinga tsirowa, dinga tsirowa, dinga tsirowa, dinga tsirowa, dinga tsirowa, dinga tsirowa, a hankali sai ya toshe wajen. To wannan muna cewa an samu thrombosis. So idan wannan abin ya toshe, ko kuma wani abu ya taho daga can zuciya ko daga can ƙoda ko daga can wani guri kurin ya zo ya toshe, to wannan kuma ana ce masa embolism. To idan embolism ɗin ko thrombus ɗin ya toshe, duk dai za a samu dai toshewa, za a samu me jini daga nan ba zai dinga wucewa, jini ba zai dinga wucewa daga nan ba ya dinga shiga, sai dai dinga komawa baya. To fa an samu matsala kenan. So su kuma dama ba su san babu ba ƙwayoyin halitta na ƙwaƙwalwa. Da zarar sun ji shiru, sun ji shiru, sai yunwa ta fara kama su. Yunwa, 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 sai su zama garkuwa, sai su zama dai kawai sun mutu. To da zarar sun mutun nan shine zaka ga kai ma jikinka ya samu matsala. To in dai har jini da ba suna farin ciki ba saboda jini yana zuwa yanda ya kamata, to da zarar jini kuma fa ya toshe, to a nan za a ga ashe ba ashe sun iya rashin mutunci. To fa sai su daina aiki, kafin ka ce me kuma sai ka ga sun mutu. To da zarar sun mutu, yanzu misali wannan toshewa idan ta faru a ɓangaren dama, misali a ce a nan ɓangaren ta faru toshewar, da toshewar ta faru sai ga baki ɗaya ƙwayoyin halittar da shi wannan jijiyar jinin da ta toshe take kai wa jini duk gurin sai ya mutu, saboda me? Yanzu ba sa samun abinci. To tunda nan ɓangaren na daman ne ya samu matsala, ya danganta ɓangaren gani ne, ɓangaren motsi ne, ɓangaren magana ne, ya danganta da wane ɓangare ne ya samu taɓuwa, sai a samu tunda ɓangaren dama ne ya samu matsala sai abin ya fito a ɓangaren hagu. To idan kana son kalli wasu bidiyoyin da suke da alaƙa da kiwon lafiya irin haka, za ka iya zuwa kai tsaye shafinmu na yanar gizo-gizo, wato www.drkamalmb.com. Na gode.